Assalamu alaikum wa rahmatullah, 'yan uwa masu bibiyar wannan shafi na Adar TV. Kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyo, wannan shine tashar wutar lantarki ta jihar Kebbi mai dakon wutar lantarki wadda ta shahi ɓangaren Nijar da sauran irin jihohi kamar su Sokoto da sauransu. To ita ce ta kama da wuta kamar da kuke gani a cikin wannan bidiyo. Muna roƙon Allah Ubangiji ya mai da alkhairi, Allah ya mai da alkhairi.
Tashar ta kamfanin dakon wutar lantarki na Najeriya da ke garin birnin Kebbi ita ce ke tura wuta a jihohin Sokoto, Kebbi da Zamfara da ma jamhuriyar Nijar. Ta kama da wuta ne ranar Alhamis da misalin ƙarfe 11:30 na dare, lokacin da 'yan Najeriya ke fatan dawar wutar lantarki da ta yi batan dabo bayan durƙushewar na'urorin samar da wutar lantarki na ƙasa. Faruwar wannan lamarin dai ya jefa rayukan jama'a, musamman mazauna yankin da tashar take, cikin ruɗu da tashin hankali, kamar yadda wasu suka bayyana.
Sunana Alhassan daga nan bayan NEPA. To gaskiya jiya lallai mun ga tashin hankali gaskiya, dan zan kira shi da tashin hankali saboda ba mu taba ganin irin shi ba gaskiya. Wuta ta fara sparking ne tana marmaɗi, kawai sai muka ji tashin bom ɗin NEPA. Ko da muka fito, to kawai sai muka ga wuta ta hargitse, me ake cewa, tana ta walƙiya, tana buri, tana ƙara kalolin wuta ga sunan daban-daban, hawan da ba mu taɓa gani ba muna ta gani. To ko da muka koma sai ga uwayen mu su ma sun hito da gudu, wasu ga sunan komai ya ba su da abin ya ba su tsoro sosai. To amma tun da mun ga wutar tana da ƙarfi, su hito waje a yi tsaye a gani in abin da ya kamata a yi gaba na a yi gaba, saboda wutar ta daɗe tana ci. Akalla ina ganin har kusan 3n dare ana kashe wutar nan bata mutu ba, hatta da ruwan saman da suka ta tahowa ba su kashe wannan wutar ba.
In ka ce tashi hankali, kamar understatement ne, saboda duk duniya duk da ya taɓa gani ba tashi hankali ba, saboda iyali na gaba ɗaya ma ba mu san mu je gaba ne ko mu je mu aza ko an tashi alkiyama. Ka gane, mu aza ko an tashi alkiyama, amma abun da sauƙi dai da baya dai abun ya mun samu. Ba ni iya ce ma ga abun da ya faru saboda abun ya wuce wuri. Duk wurin ga is covered with lightning and radiation.
Wannan lamarin da ya ƙara daƙile fata wadda 'yan Najeriya suke da ita ta samun dawar wutar lantarki, wadda tuni ake fama da rashin ta tun kafin durƙushewar na'urar samar da wutar lantarkin na ƙasa.
Sunana Shehu Malami, nan bayan NEPA transmission. Gaskiya muna cikin mawuyacin hali na taɓarɓarewar harkar wuta. Kullum wutan mu dropping take, in yau ka gane ta lahiya lau, gobe babu ta lahiya lau, jibi lahiya lau, kuma cikin ma ana baka awa guda ko awa 2. Duk da haka nan wata ko borehole ba ta tasowa.
Kawo zuwa haɗa wannan rahoto dai, mahukunta a wannan tashar ta wutar lantarki da ke garin birnin Kebbi ba su ce komai ba akan wannan lamarin. Sai dai mutanen da lamarin kan iya shafuwa sun yi kira ga gwamnatin tarayya da ta kawo musu ɗauki. Zaidu Bala Kofa Sabuwa, shugaban ƙungiyar Murya Talaka a Najeriya, na cikin masu wannan kiran.
Ana sa ran za a ɗauki dogon lokaci an ka samu irin wannan matsala ba a samu wuta ba. To kaga abin tashin hankali na gare mu sosai. Ya samu ya kira ga ita gwamnatin tarayya, ita adda hakkin wannan abu, na cewa da Allah a yi tsaye a yi gaggawar gyara wannan abu. Saboda kaga wuri na mai daɗaɗɗe wanda ba a taɓa ganin irin hakan gaba. Saboda nan da kusan duk ɗan shekara 50 da annan cikin garin birnin Kebbi bai san sani an kai wannan wuri ba.
Yanzu dai jama'ar jihohin Sokoto, Kebbi da Zamfara da ma jamhuriyar Nijar, duk da yake Najeriya ta janye baiwa jamhuriyar Nijar wuta saboda takunkumin da ECOWAS ta kakaba mata, akwai yiwuwar za su ɗauki tsawon lokaci kafin samun dawar wutar lantarki saboda wannan lamarin. Muhammad Nasir, Muryar Amurka, daga Kebbi a Najeriya.